Wata kotu a jihar Kano da ke arewacin Najeriya ta sake aikewa da ɗan ƙasar China ɗin nan da ake zargi da kisan Ummulkulsum Sani Buhari, wadda aka fi sani da Ummita, a kurkuku. Ana zargin Mr. Gen da kisan matashiyar, lamarin da ya ci karo da sashe na 221 na kundin laifuka na jihar Kano, a cewar kotu. Alƙalin kotun, Mai Shari'a Hanif Sani Ciroma, ya tura ɗan China kurkuku. Bayanai sun ce lamarin ya faru ne a ranar 16 ga watan Tara, shekara ta 2022, inda Gen mai shekaru 47 ya kutsa kai gidan su Ummita a unguwar Kabuga cikin ƙaramar hukumar Gwale. Rundunar 'yan sandar jihar Kano ta ce ta gurfanar da shi ne a gaban kotu. Gwamnatin jihar Kano ta ce za ta tabbatar da ganin shari'a ta yi aikinta a batun kashe Ummita. Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya yi wani jawabi a fadar gwamnatin jihar, ya ce kisan zub da jini ne, don haka dole maganar shari'a ta shigo kuma sai doka ta yi aikinta. Ƙungiyar Sinawa 'yan kasuwa a Najeriya ta yi Allah wadai da kisan da ake zargin Mr. Gen da yi da yawa Ummita. Da take miƙa saƙon ta'aziyya ga iyayenta, ƙungiyar ta ce tana ba da cikakken goyon baya ga doka ta yi aikinta. A cikin wata sanarwa da aka fitar, ƙungiyar ta ce abin da Mr. Gen ya aikata abin Allah wadai ne kuma babban laifi ne da ya kamata a bar hukumar tsaro su yi aiki don tabbatar da abin da ya faru. Wanda tun a ranar aka ɗage zaman sai yau 24 ga watan 10 shekara ta 2022, wanda daga shiga kotun a yau an ɗage zaman kotun zuwa ranar 27 ga watan Oktoba har sai an samar wa Mr. Gen wanda zai yi masa tafinta daga Turanci zuwa Canisanci. Ba a daɗe da fara zaman kotun ba ne aka ɗage zaman saboda matsalar rashin fahimtar bayanai daga ɓangaren Mr. Gen, wanda ake zargi da kisan Ummulkulsum Sani Buhari da aka fi sani da Ummita a jihar Kano.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.